Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Izaya, babi na huɗu. Tun masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda yana son Ummi kasancewar sunan mahaifiyarsu ne da ita. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wato marigayiya uwar gidan Malam Hashimu. Ya tarar ana ta fama da Ummi, bata ci abinci ba. Sa'adatu da ba wani shiri suke yi da Mariya ba, amma mutuwar Bashir da abubuwan da iya take yi ya sanya wani irin tausayin su ya kama ta. Yahaya ya ga yadda ake fama da Ummi tana kwance a jikin Mariya, ba wanda ya iya cin abinci a cikinsu. Duk da tana tsoron maza sosai da sosai, kuma shi baya yawan zuwa gidan, amma ta gane shi. Dan yana kama da babanta sosai, kuma yana ba ta tsaraba idan ya zo. Ya ƙarasa ya ɗauke ta ya saka hannunsa a nata ya ce, "Mamana, ki dinga yi wa babanki addu'a kuma ki dinga cin abinci. Kuka ba zai yi magani ba. Baba ba zai dawo ba ko? Ya mutu wai." Ta yi maganar hawaye na zubo mata kamar an kunna famfo. "Ba zai dawo ba Ummi, amma zai ji daɗi idan kina yi masa addu'a." Cikin kuka ta ce, "Ni na fi son ya dawo." Ya dinga share mata hawaye cike da tausayawa. Sai dai ya yi mamakin yadda iya ke ta hantarar Mariya. Tana cikin alhinin mutuwar mijinta, ga 'yan uwanta a gida, amma iya na ta masifa da nana ta kashe mata ɗa. Ya dubi iya ya ce, "Haba iya, haba iya, da wanne za ta ji? Ya za a yi ta yi sanadiyyar mutuwar mijinta? Mijin da suka yi auren soyayya shekara 7 tare? Ko sulhu ba a taɓa yi musu ba kice ita ta kashe shi? Ga 'yan uwanta a gida, ai babu daɗi." "Yahaya, ni fa nake zaune da yarinyar nan. Ni na san abubuwan da take aikatawa." Azabar son zuciyar ta yi sanya ta hura masa wuta ya tafi neman kuɗi. Gashi nan ya mutu a banza, yaron nan haƙurin zama yake yi da ita. Yahaya ya ce, "A iya, idan na zo fa muna hira da Bashir a bar kaza cikin gashinta kawai, banda tune-tune. Amma batun a ce Mariya ce ta kashe mijinta bai taso ba. Don Allah ki bari ta ji da ainihin abin da take ji." Kasancewar yana da abin duniya domin ko lecturer ne shi a Kano. Kuma albashinsa da tsoka, don haka yana yi wa iya sha tara ta arziki. A dole ta ja bakinta ta yi shiru. Wasa-wasa magana har waje wurin maza. Iya ta tubure tana cin mutuncin surukarta wai ita ta kashe mata ɗa. Yayan Mariya har cikin gidan ya shiga yi wa Mariya wankin babban bargo. "Irin tarbiyyar da aka baki kenan dama Mariya? Irin zaman da kika yi da mijinki kenan kika kasa zama da shi a yadda yake? Kika hura masa wuta ya tafi, ajali ya riske shi. Kuma gashi an ɗora miki an ce ke ce sila. Mariya, kin ɓata wayanki, wannan ba tarbiyyar gidanmu bace ba. Kuma ahalinsa ba za su taɓa manta da abin da kika yi ba." Kasancewar yana cikin manyan yayyanta kuma tana bala'in tsoronsa. Da haka bata iya kare kanta ba sai kuka. Gashi a gaban mutane ya dinga yi mata faɗa. Mariya ta rasa da wanne za ta ji. Yau kuwa ta samu damar ci gaba da ƙulla Mariya sharri a wurin yayanta. Yahaya ya tsawatar saboda shi ɗan boko ne. Ya ce ba zai yi a saka Mariya a gaba a ce ita take aikata duk wannan laifukan ba. Idan ma haka ne tana matsa masa kan ya rasu, yanzu yana ina? Kuma ai mijinta ne, tana da right na yayi mata abin da take so. Ɗakin ta shiga ta zauna, ta yi kuka, ta yi kuka har zuciyarta ta fara raya mata ko kashe kanta za ta yi ta huta da wannan azabar. Ummi ta zo tana kuka ita ma, don tun ana yi mata faɗan nan Ummi take taya ta kuka. Ta dinga share mata hawaye tana cewa, "Mama, ki yi haƙuri, ki daina kuka." Ita kanta yayin Mariya ta san Mariya ba za ta aikata haka ba. Yadda iya ke yi wa Mariya a gabansu ba ƙaramin kular da ita yi ba. Sai dai su al'adar gidansu, muddin ka kawo ƙararka daga waje, ba a taɓa goya maka baya, balle kuma a gidan aure. Idan miji gutsuran naman ki yake yana ci, sai a ce ki je ki ci gaba da haƙuri. Wata ran sai labari, kowa haƙuri yake yi. Maryam ta tambaye ta ina Samirinta, ta ga duk babu. Mariya ta ki gaya mata, ta shashantar da zancen. Bayan kwanaki 3 da share zaman makoki, 'yan nesa suka watse. Sai masu shigowa jefi-jefi gaisuwa. Yayarta ta zauna da ita ta ɗan dinga ɗebe mata kewa zuwa kwana 40 a game abin yi. Gaba ɗaya Mariya ta gama fita hayyacinta. Kai da ka ganta ka san tana cikin alhini, ko abincin kirki ba ta iya ci. Sallah kawai take iya yi, wanka kansa sai ta yi da gaske take iya yi. Daga kwanciya sai kuka, amma hakan bai sanya ta tsira daga tashin hankalin iya ba. Ga kyarar Ummi da take yi kamar ba jininta ba, wanda hakan ya fara tunzura yayin Mariya Maryam. Kwanan Bashir 14 rasuwa, Rabi'u ya zo ya yi sallama suka amsa, ya sake yi musu gaisuwa. Ya ce wa Iya, ina Mariya? Ina son zan yi magana da ku ne. Iya ta ce, dole ne sai tana nan? In dai abin da ya shafi ɗana ne, gaya mini kawai, ina jin ka. Wani irin a gaya miki kawai? Ai tana da haƙƙin sanin menene ita ma, tunda mijinta ne. Yaya Maryam ta yi maganar a zuciya kamar ta kife Iya da mari, saboda a zamanta ɗin nan ta gane lallai Mariya ta yi zaman haƙuri. Rashin kunya za ki yi mini? Ba wani rashin kunya, maganar gaskiya ce ai. Ke Mariya, fito za a yi magana. Jiki a sanye Mariya ta fito cikin hijabi, ta zo ta samu wuri ta zauna. Suka sake gaisawa da Mariya, ya yi mata gaisuwa. Sagir ya yi sallama ya shigo, suka amsa masa, shi ma ya samu wuri ya zauna. Rabi'u ya ce, yawwa, dama ni na yi masa magana tun da yana gida, na ce masa ya shigo. Iya, kamar yadda kika roƙi na tafi da Bashir Lagos ya nemo arziki. To mun sauka Lagos lafiya. Maryam ta ce, amma kika ce Mariya ta ce lallai sai ya tafi neman kuɗi? Iya a fusace ta ce, wai wace irin mara tarbiyya ce ke? Ƙarya nake yi kenan. Matsin da take yi masa ya sanya na yi masa magana ya tafi da shi. Maryam ta ce, amma ai ba haka kika faɗa ba. Kika saka yayanmu ya dinga ce mata mutunci a gaban mutane, wallahi ki ji tsoron Allah. Rabi'u ya ce, don Allah ku yi haƙuri ku saurare ni ku ji. Bayan zuwan mu Lagos mun fara sana'ar fawa da Balarabe. Kasancewar ba shi da account yake tarawa a account ɗina. Ya ce mini Mariya ta sayar da kayanta ta bashi kuɗin. Amma shi a bashi ya karɓa, zai mayar mata da kuɗinta. Don haka ba laifi ya tara kuɗi, riba kawai kusan 60,000. Uwar kuɗinsa da ribarsa da komai kusan 200,000. Basussuka da sauransu duk na biya masa, 140,000 ne suka rage. Mun taho gida da niyyar idan mun zo na cire kuɗin na bashi. A hanya 'yan fashe suka tare mu suka ƙwace mana kaya da kayan tsarabarsa. Har sun yi gaba ya tashi kan su ƙarasa barin wurin shine suka harbe shi a ƙirjinsa. Kan yarsa ya ce kar a raba gado sai an biya Mariya kuɗinta na kayanta da sauran kuɗin da take bin sa. Ya kalli Ummi da ke zaune tana bin sa da kallo, sannan ya kalli Mariya ya ce, ya ce ki kula masa da Ummi sannan ki yafe masa. Yana faɗar haka Mariya ta sanya tafukan hannunta da sake fashewa da kuka. Ni bai ce maka komai a kaina ba? Iya ta yi magana tana kallon Rabi'u. Yana cikin maganar yayi kalmar shahada. Ummin dai ya fi nanatawa. Ta share hawayen da ke shirin zubo mata sannan ta ce, ba wani zancen tana bin sa kuɗi, ni ban yi wannan maganar da shi ba. Don haka ka je ka ɗauko kuɗi ka kawo mini. Maryam ta ce, a kawo miki kuɗi ki yi mai da su? Ai kuɗi na magada ne, kuma sai Mariya ta gama idda za a raba gado. Saboda a tabbatar babu ciki. Ba dai ciki ba, shekara nawa rabanta da haihuwa tun daga wannan mummunar yarinyar fuskar kamar turutsu. Ba ta sake haihuwa ba. Ba haihuwa take ba, don haka ba ta da wani ciki. Wa ya sani ma ko Balaraban baya haihuwa. To me kike nufi, umman ba ƴarku bace ba? Wai ke matan nan anya musulma ce ke? Kin yi imani da Allah kuwa? Sagir ya ce, ke malama, kar ki sake ki zagar mana uwa. Na gaya miki. Miƙewa Maryam ta yi ta ce, na zage ta ɗin, ka yi abin da za ka yi. Azzalumar tsohuwa mara imani da tausayi. Ashe ke kika ingiza ɗanki tafi neman kuɗi, amma kika saka yarinya a gaba kina ta yi mata sharri. To wallahi dan kanki. Ummi kuma idan ba ‘yarki bace sai ki tafi neman ubanta. Nan da nan hayaniya ta ɓarke. Mariya ta tashi ta ce, don Allah yayi Maryam ki haƙuri. In dai kuɗi ne ni babu bashi tsakanina da baban Ummi. Na rasa mijina balle abin duniya. Tumunin ta gabar ma na yafi, a ba Ummi haƙƙinta. In ɗau ‘yata in koma inda na fito don Allah. Ta yi magana cikin matsanancin kuka tare da jan hannun Ummi ta tafi ɗaki. Shi kansa Rabi'u ya yi mamakin rashin arzikin Iya. Kawai ta ɗora wa Mariya karan tsana. Ta sake jaddadawa Rabi'u ya kawo kuɗi ya kawo mata. Me Balaraban ya mutu ya bari da za a tsaya wani rabe-raben gado? Maryam kuwa da kanta ta tafi tasha ta bayar da sako zuwa gida akan lallai a cewa yayansu ya zo akwai matsala. Ko abinci ba a basu, Maryam ita ta dinga cefane tana ciyar da su. Yayan su Mariya ya dira a garin Iya sai ta yi mamakin ganinsa. Maryam ta ja shi ta ce masa akwai matsala ci gaba da zaman Mariya a gidan nan. Tana kallon irin zaman da Mariya take yi a gidan. Nan ta kwashe komai ta gaya masa. Abin ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Wani irin tausayin Mariya ya kama shi. Karon farko da ya ji zai goyi bayan ƙanwarsa, don haka ya yanke cewa kawai za su ɗauki Mariya da Ummi su tafi. Don haka ya je ya sami Iya ya ce mata washe gari da safe za su yi sammako su tafi Maiduguri. Ya so su zauna su ci gaba da gaisuwa, ta yi ta kaba a ɗakin mijinta. Amma wasu dalilai ya sanya sun yanke shawarar su tafi da ita gida kawai. Iya ta ce shikenan, babu laifi. Mariya ta wani fannin ta ji daɗi za su koma gida. Wani ɓangaren wata irin kewar ɗakinta da mai ɗakin wato baban Ummi ta sake mamaye mata zuciya.
Har take jin anya ba za ta ce a barta a ɗakin nan ba, za ta ci gaba da haƙuri da ita. A daren Maryam ta taimaka mata ta haɗa kayanta abin da za su buƙata. Maryam ta ce daga baya a zo a sayar da sauran kayanta, don ba za su iya dakon kaya zuwa Maiduguri ba. Da sassafe Maryam ta yi wa Ummi wanka, suka yi wanka suka karya. Ummi tana murna za su tafi su bar gidan nan, tana fatan Allah ya sa idan sun je can babu yara masu tsokanar ta ko dukanta. Sun fito, Maryam na ce mata ta yi sallama da mutanen gidan, ta nemi afuwarsu. Iya na tsaye tana kallon su. Iya ta ce, "Ummi, zo mana mu yi sallama." Sororo Ummi ce tana kallon Iya, ta daga kai ta kalli Mariya. Mariya ta ce, "Je ki, Iya na kira." Ummi ta tafi sannan a hankali ta ƙarasa gaban Iya. Sharaf Iya ta sanya hannu ta riƙe hannun Ummi. Sannan ta kalli Mariya ta ce, "To Allah ya raka taki gona. Ummi dai ba da ita kika zo ba, kin san wannan, don haka a sauka lafiya." Mariya ta yi turus tana kallon Iya don ganin abin take kamar almara. Maryam ta ce, "Ban gane ba. Yarinyar da kika ce ba taku bace ba?" Bacin rai ne ya sanya ni faɗar hakan, ba zan bayar da ita ba a je a yi mata gurguwar tarbiyya ba. Ta tashi tana sa in sa da manya ba. Da haka ni zan riƙe Ummi, ita kaɗai ya haifa. Na rasa ɗana, ina buƙatar ganin jininsa a gabana. Cikin kuka Mariya ta ce, "Don martabar Allah kar ki yi min haka Iya. Ba zan iya jure zama babu Ummi a kusa da ni ba. Idan ma tafiyar ce na fasa, don Allah ki bani ƴata." "A'a, akan me zan hana ki tafiya? Haifar ki nayi? Na rasa ɗana balle wata ki? Allah ya raka taki gona." Ƙoƙarin ƙwacewa Ummi ta fara yi tana kiran sunan mama. "Natsi dan ubanki," Iya ta yi mata tsawa. Yayan su Mariya ya shigo yana cewa su fito kar su yi rana. Amma ya tarar da sabuwar dambarwa. Juyin duniya Iya ta ce ba za ta bayar da Ummi ba. Mariya ta zube akan gwiwoyinta tana gursheƙen kuka. Akan Iya ta bata ‘yarta, ta dinga cewa mutanen da suka taru su saka baki Iya ta bata ‘yarta. Amma matan nan ta yi mursisi. Ummi na kuka, Mariya na kuka. Yayan su ya hasala ya kalli Mariya ya ce, "Ki tashi mu tafi, in dai ya ce su cinye, tashi mu tafi." "Yaya, ka taimake ni, ba zan iya rayuwa babu Ummi ba, dan Allah kar a raba ni da ‘yata. Dan girman Allah ku yi mini rai. Da wanne zan ji? Na rasa mijina, ‘yar ma a ƙwace mini? Dan Allah ku bani Ummi na. Sai dai ki yi kukan jini kuwa." Afsace daka wa Mariya tsawa ya ce ta wuce su tafi. Iya ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza, banda rashin tarbiyya, wai akan ‘yar fara take wannan abin." Idris ya shigo, Iya ta ce, "Kai kuma mun yi magana ka ɓata mini lokaci. Ɗauke ta ka tafi da ita inda na ce maka." Ya ƙarasa babu walwala zai ɗinki hannun Ummi. Ummi ta rirriƙe Iya tana wani irin kuka don a rayuwarta ta tsani ko haɗa hanya da su Idris. Ta ƙarfin tsiya ya danƙi Ummi tana kuka tana kiran mama. Mariya ta bi bayansu da gudu tana kiran, "Ka zo ka bani ‘yata. Ku bani ‘yata, ba ƙaunarta kuke yi ba, ku bani ‘yata. Yayi Maryam, ki zo ki karɓo min ‘yata, ke shaida ce ba son Ummi suke yi ba." Cikin tausaya Maryam ta ce, "Za ki kashe kanki ne, in dai Ummi ce Allah zai kula miki da ita." Shiru tai tana kallon Maryam. Ana gobe Bashir zai tafi yake cewa, "Allah ga ‘yata da matata, Allah ka kula mini da su. Wuce mu tafi, su je su cinye ta. Ke ma kina da masu sanki." Auwalu ne ya bi bayan su da warin takalmin Mariya. Dan takalmi ɗaya ne a ƙafarta. Hawaye ne kawai yake zuba daga idonta. Can ƙarshen hanya ta hango Ummi tana ɗaga mata hannu tana kiran mama cikin hawaye. Iya ta ce, "Ba dai ke tsagera ba, daga ke har yayin taki daidai nake da ku. Ummi ce dai tana hannuna, ba wani uban gado da za a raba. A baki ku cinye gayyar tsiya arna a idi." Har suka je tasha jan kafa kawai Mariya take yi, don ba ta gane komai. Hankalinta yana kan Ummi, wace irin rayuwa Ummi za ta yi a wannan gidan. Tana nan ma ya aka cika, balle yanzu da babu idonta. Kuma ya zama da ba a yi rabuwar arziki ba. Allah ka kula mini da ‘yata, Allah kar ka sanya ‘yata ta lalace. Ubangiji Allah ka duba mini ita, ka tsare mini ita. Allah kai ka san dalilin da ya sanya ka karɓi mahaifinta ka raba ni da ita. Allah ka kula mini da ita. Haka ta dinga wannan addu'ar. Jin abubuwan take tamkar a cikin nannauyen bacci da take fatan ta farka. Har suka shiga mota suka kama hanya, duk wata nasiha da Maryam ke yi mata ba ji take ba, balle ta fahimta. Mariya ji take tamkar ta sauka daga cikin motar nan ta koma ta rayu da Ummi. Ta san Ummi wahala kawai za ta sha don iya ba ƙaunarta take yi ba. Tunowa dai da cin zarafin da aka yi wa Ummi ya sake karya mata gwiwa, ta sake fashewa da kuka mai sauti. Idan ba za ki rufe mana baki ba, tsaya ki sauka ki koma ki je duk uban da za su yi miki su yi miki. Sai ka ce akan ki aka fara haihuwa. Duk cin zarafin da suka yi miki bai ishe ki ba. Ba dai ya ce ba, su je su cinye ta. Ai ta su ce dama. Dangin uba suke da ɗa. Tun da ya fara yi mata masifar 'yan cikin motar suka yi tsit. Sai da ya gama ake ba shi haƙuri.
Maryam ta san abin da Mariya ke ji, da haka ta rungume ta tana rarrashinta. Haka tana ji ta bar garin da duka 10 da 20. Ga rashin miji, ga rashin 'ya. Ummi kuwa sai can dab da magariba aka saka yara suka raka ta gida. Dan can gidan wata 'yar uwarta ta sanya aka kai ta. Ta ci kuka ta ƙoshi, sai ajiyar zuciya take yi. Ana zuwa gidan, da sauri ta shiga ta nufi ƙofar ɗakin su. Sai dai ta tarar da shi da ƙaton kwaɗon da su Mariya suka rufe ɗakin da shi. Ta nemi wuri ta zauna a ƙofar ɗakin ta ci gaba da rera kuka. Babu wanda ya saurare ta balle ya kula da ita ya rarrashe ta. Sa'adatu ce ta yi sallama ta kawo wa Iya tuwon dare. Ta ajiye mata, suka taɓa hira, ta tashi ta fito. Tana dab da shiga sashin da ta ji ana binta a baya. Ta tsaya ta waiwayo ta ga Ummi. Ke lafiya kike bi na? Don Allah ina mama, har yanzu bata dawo ba? Ta buɗe mana ɗaki in yi sallah, sanyi nake ji. Sa'adatu ta yi shiru tana kallon Ummi, san bata ga dalilin da zai sanya iya raba Mariya da ‘yarta ba. Ta san iya ba iya riƙe ta za ta yi ba, saboda tsabar mugunta da rashin imani. Ummi, babarki ba za ta dawo ba, ki tafi wurin Iya ki je ki kwanta, gari da sanyi. Ita ma maman ta mutu ba za ta dawo ba kamar baba? Ba mutuwa ta yi ba, nan kusa dai ba za ta dawo ba, ki yi addu'a Allah ya sanya ta dawo ta tafi da ki. Can inda aka kai ta ki je ki ci abinci. Ummi ta girgiza kai ta ce, mama ta hana ni cin abinci a gidan mutane. Sa'adatu ta ce, kenan wuni kika yi baki ci abincin ba? Tafi na kai wa Iya abinci, ki je ta zuba miki. Ummi ta ce to. Ta juya jikinta a sanye ta koma sashin su. Ta zauna a ƙofar ɗakin su tana kallon ƙofar ɗakin Iya. Kuka take a hankali tana jin kewar mahaifiyarta. Da yanzu mama ta yi mata wanka, ta shafa mata mai, ta saka mata kayan sanyi. Tana nan zaune a ƙofar ɗakin, sanyi sai ratsa ta yake yi. Ga ƙananan ƙwari na binta. Gani ta an haske ta da fitila. Ta yi saurin rintse idanuwanta saboda hasken fitilar bai ɗauke fitilar ba. Har ya ƙaraso kanta ya tsaya. Me kike yi a nan? Jin muryar sai sanya ta tashi a razani, ta ja da baya jikinta na rawa. Don ita duk wani namiji tsoro yake bata. Me kike yi a nan? Mama nake jira ta dawo. Kuma sai ki zauna a nan ga sanyi, ki tafi ɗakin Iya ki jira ta mana. Da girgiza kai ta ce, zan zauna a nan. Wuce ki tafi dalla, yi maganar cikin tsawa. Da sauri ta nufi ɗakin Iya ya bi bayanta. Sai da Iya ta ga Ummi sannan ta tuna da cewa da yamma an dawo da ita. Iya ta ce, ke daga ina? A ƙofar ɗakin su na ganta, wai mamanta take jira a wannan sanyin maimakon ta shigo nan ta jira ta. Iya ta ce, ka ji munafuka, an tsatso a nono. Amma a gaban idon ki uwar taki ta tafi ta barki ko? Hashim ce, kamar yaya, ina ta tafi? Iya ta ce, ai Mariya daga ita har ƴan uwanta ba su da mutunci. Zuwa suka yi za su tafi da ita, shine za su haɗa da Ummi. Na ce ba zai yi ba in rasa ɗana sannan ita ma su tafi da ita. Na ƙwace ta. Ya yi shiru yana kallon Iya ya ce, amma Iya me yasa? Kin san ba ta da shakuwa da kowa sai babarta. Ga mahaifinta Allah ya karɓe shi. Baka san rayuwa ba magajin malam. Mariya san ba ta da tarbiyya, ba zan rasa ɗana kuma ta tafi da ‘yarsa ba, ta koya mata mugun hali. Tashi ki miƙo mani kwanon cin ki zo in zuba miki tuwo. Ummi ta kawo kwano, Iya ta zuba mata tuwon masara miyar karkashi. Sai dai Ummi ba ta son miyar karkashi. Ta jagwalgwala tuwon ta cinye samansa, ta bar guntun cikin tsoro ta ce, na ƙoshi. Iya ta kalle ta, ta kalli kwanon tuwon ta ce, ni zan cinye miki sauran da kika bari? Ummi ta girgiza kai. To maza cinye shi, duk ƙoƙarin da Ummi ta ta kasa cin abincin nan. Iya ta dinga zakin da ta ce ta rufe ta iji. Za ta yi maganin wannan sangartar da aka yi mata. Mariya ‘yan uwa na ta tausaya mata abin da ya faru. Da alhinin rashin mijinta, ga muguntar uwar miji da kuma raba ta da ‘yarta. Dan sai da mahaifinsu ya so ya yi faɗa, yayin ta yi masa bayanin abubuwan da suka faru da ƙyar ya fahimta. Duk da haka dan Mariya tana cikin yaron da yake matuƙar so ne. Tana da matuƙar haƙuri da biyayya. Ya ce in dai ya ce tun da sun ƙwace ta su ƙarata, su ma ba za su sake bibiyar su ba. Idan sun ga dama su dinga kawo ta, idan ba su ga dama ba su je su karata. Dan babban abin da ya bakanta masa rai bai wuce yadda aka ce Iya ta yi kirarin Mariya ce ta kashe mata ɗa ba. Karo na farko akan Mariya aka goyi bayan mace ko dan ba ƙara ta kawo ba. Zahiri suka gani dan Maryam ta labarta musu komai, har da yadda ake musanta Ummi da cewar da Iya ta yi wataƙila ɗan ma baya haihuwa, saboda su kaf danginsu babu kalar 'yar. Daga baya kuma ta ce ita za ta riƙe ta. Ai ban san mutanen kawai ba ne na ba su 'yata. Dattakun yaron da nutsuwarsa ce ta sanya haka. Ina da yaƙinin zuriyata babu lalatacce, kar wanda ya kuma bi ta kan yarinya. Ku ƙyale su da ita, ke kuma idan kin gama ta kaba Allah ya kawo miki miji na gari. A ɓangaren Mariya bata ji daɗin wannan goyon bayan da aka yi mata ba. Musamman yadda 'yan uwa suka goya masa baya akan yanke alakar su da inda Ummi take. Ita ganin ta hakan ba maslaha ba ne, ita da Ummi me nasa a ciki?
Babu bakin magana haka ta yi shiru sai bin su da ido. Ta ƙare ta shige uwar ɗaka. Ta durƙushe akan gwiwanta ta dinga rusa kuka. Ita ma me ya rage mata na Bashir da za ta kalla ta ji daɗi banda Ummi? Ta dinga kuka, zuciyarta na wani irin zafi. Ji take kamar duniya babu wani abu da ya rage mata da zai sanya ta farin ciki. Mahaifiyarsu ta rasu, yayyanta duk sun yi aure. Sai ƙananan ƙannenta da matar babansu, don ma mutuniyar kirki ce. Washe gari da asuba Iya ta idar da sallar asuba. Ummi na ƙasa da ƙunƙuna a jikin hijabinta a ƙasa. Ko zani ba a shimfiɗa mata ba, ba wanda ya kai ta ta yi fitsari. Ta saba sai Mariya ta kai ta ta yi fitsari kan ta kwanta, don haka ta yi wa Iya fitsarin kwanci. Kamar za ta daki sa'an ta haka Iya ta karkare ta ɗala wa Ummi duka. A gigice ta tashi tana so saurin saboda zafi. Don ubanki fitsarin kwance kika yi min saboda sangarta? Tun masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.